Danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa. Hakan na ba ku daman samun sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci da mun ɗora daga nan Muryar Arewa TV. Tsibiri ko kuma ce fadar farfajiyar fadar wato Bello Muhammad Turji wacce take Fakai Kacalla kenan, jihar Zamfara. Yayin da yake jin daɗi tare da ta'ammuli da abubuwa inda yake morewa game da farfajiyarsa ko kuma ce fadarsa da kuma abokan aikinsa a yadda yake gudanar da kalan nashi aikin ko kuma ce yadda yake gudanar da kalan yanayin nashi rayuwar. Al'amarin da yake jefa mutane da yawa cikin hatsari tare da kuma wato kawo abubuwa na rashin jin daɗi a game da rayuwar mutanen da suke yankin jihar Zamfara da kuma Sokoto, har da kaɗan ma daga yankin Katsina. Kamar yadda kuke kalla dai a wannan lokaci kuma a wannan faifan bidiyon, wannan ita ce fadar sa kafin a kai ga inda sojojin Najeriya za su shiga su tarwatsa fadar gaba ɗaya. Lamarin da ya ɗauki hankali yayin da yake jin daɗi kuma da kwanciyar hankali. A wannan lokacin ne wato yake jin daɗi a wannan farfajiyar tashi da kuma mutanensa tare da magoya baya bisa yanayin yadda yake gudanar da harƙallar tasa. Sai dai kuma wannan duk ya faru ne da jin daɗin kafin lokacin da sojojin Najeriya za su farmake shi. Kamar yadda kuke kallo a nan kuma, bayan sun farmake shi ne, motocinsa ne gami da inda yake shaƙatawa tare da mashinan da yake hawa, ga yadda labarinsu ya kaya kuma ga yadda suka kasance. Bayan ɗauki ba daɗi da sojoji suka yi na wargaza farfajiyar tashi da kuma abubuwan da yake ta'ammuli da su, kama daga ababen hawa kamar babur kenan, zuwa kuma inda yake fakewa da kuma inda yake jin daɗi, duka dai a cikin farfajiyar tashi ne. Kamar yadda kuke kallo, wannan motarsa ce, motocin da yake ta'ammuli da su wani lokaci idan zai shiga abubuwa na harƙallarsa. Game da lokacin da suka farmake shi, motocin ma ba lalle idan sun kai labari ba. Idan har ka wannan lokacin fadar tashi ko a ce farfajiyarsa inda yake jin daɗinsa da ta'ammulinsa, a wannan wurare ne da aka samu damar yin sumame domin wargaza wato tanadin nashi da kuma yadda yake jin daɗi game da yanayin harƙallolin nashi da kuma abokan wato hulɗarsa. Sai dai kuma har wannan lokaci tabbaci na ya kamu ko kuma an kashe shi ko kuma makamancin ire-iren wannan shine ba mu da shi, amma dai daga bisani kam an yi nasarar ragargaje wato duk wani abu da ya shafi inda yake jin daɗi, musamman fadarsa, domin kuwa fada ce wadda kamar ginawa ya yi ko kuma gina masa aka yi. A nan yake zubar da dukkan wasu abubuwansa kama daga makamai da kuma hira da kuma tattauna batutuwa masu mahimmanci a rayuwarsa, a nan da yake gudanarwa. Yayin da sojan Najeriya suka farmaki gurin kuma suka lalata shi game da wato yin rugu-rugu da wurin tare da kuma yin kace-kace da komai. Sai dai ga wannan lokacin yana nuna tabbacin har yanzu dai shi ɗin yana raye. Babu tabbacin da aka samu na ya shiga hannu ko an kama shi ko an kashe shi. Wannan dai shine takaitaccen abun da aka samu a kuma wannan lokacin a cikin wannan kwanaki, domin kuwa da ruguza tare da sumame duka dududu abun da aka yi, abun nan bai ɗauki wani lokaci da za a ce kai tsaye ya samu ya shiga hannu ko kuma akasin hakan ba. Sai dai wannan lokaci ne na tabbacin ga yadda abun ya kasance kafin kawo wannan lokacin. Sai dai akwai wani faifan bidiyon da muke ƙoƙarin ɗora muku domin tabbatar muku da halin da yake ciki a daidai wannan lokacin. Idan kuka ci gaba da bibiyan wato wannan faifan bidiyon da yake gudana a daidai wannan lokacin, a nan gaba za mu ɗora muku bidiyon kuma da yake bayani da kuma yadda wato ya sha da sauran abubuwa da yawa da suka shafi yanayin rayuwar tasa da kuma wato ta'ammuli da abubuwan da ya saba mora ko kuma ya saba aikatawa a farfajiyar tashi. Faifan bidiyon da za mu zai tabbatar muku da cewa wannan ne kaɗai farfajiyarsa, fadarsa, ko kuma akwai wata daban. Idan kuka ci gaba da bibiya, kuka yi haƙuri game da bibiyanmu, za ku samu cikakken bayanai da kuma rahotanni a game da Bello Muhammad Turji Fakai Kacalla, wadda aka fi sani da Turji. Idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan tasha tamu, muna da buƙatan ka danna mana subscribe kuma ka danna ƙararrawa ka sa all. In kuma ka taɓa zuwa, muna buƙatar like da kuma comment. Daga nan Muryar Arewa TV kuke samun wannan rahotanni cikin amincewar Allah, kuma za mu ɗan gyangyaɗa na domin yin dubi da kuma tsanaki game da ɗauko muku Wato bidiyon da muka muku alƙawarin sanya muku domin sanya ku nishaɗi da kuma wato gane wane ne shi. Muna godiya.